Yana cikin wayewa ta 'yan zamani, ta 'yan boko, sai ya ga mutum yana sharɓa hannuwan matan mutane yana musafaha da su. Wa halatta ma ka riƙa hannun matan mutane? Shi ko tashi tana musafaha da ƙatta. Kaga wannan ai ci gaba mai gidan rijiya ne, wayewar banza ce, wayewar 'yan boko. Haramun ne musafaha da mace wadda ba matarka ba. Matarka ita ka wannan kan ku yi musafaha, komi ai babu komi. An ɗaura muku aure, ka biya sadaki. Ina fatar kun fahimta. Amma dai mata ka zo a yi layi, kai ne shugaba, ka biyo kana ba wasu hannu har mata, to wannan bai dace ba. Zamanin General Gowon, lokacin nan Malam Abubakar Gumi yana ma'aikacin gwamnati, yana garan Kadi na Northern Region. Gowon ya kawo ziyara Kaduna. An zo tarbonsa, Gowon yana shugaban ƙasa na soja. Kasan shi ko Gowon da shi da matarsa Victoria wadda kasan kare da bindi. Kullum yana tare da matarsa. Na yi mamaki yanzu da ya aje ta, ya bai yawo da ita. Da duk inda zai tafi tare da Victoria. Ya raba wasan Victoria ba ko? Matar Gowon. To shi ne sun ka zo na airport, su malam sun zo tarbo, sai ya zo wanda duk yabba hannu ita Victoria ta bashi hannu. Sai an haka ga Malam Abubakar Gumi, Gowon ya yi musafaha da Mallam, sai Victoria ta ba Mallam hannu, Mallam ya jaye hannunsa. Shi kuma Gowon bai ƙaunar abin da ya so saran Victoria, sai ya juye ce malam ya ta ce addinin mai ya ce addinin mai ya hana in haɗa hannu da mace. An kai Mallam ya ce a bai ba ta hannu. Amma yanzu ga gwamnoni na har shugaban ƙasa kana ganin Buhari ya sharɓe hannun wata ya riƙe. Kwanaki ina macin ga mai takarar gwamna Adamawa, ita daga ya sharɓe hannunta ma ya tasuwa saboda ce a wayo dattijo ya sharɓe hannunta ya tasuwa. Amma dai mace da siyasa dai babu kyau. Tunda ya tashe ta ga gashi hamatarta ga fili. Haba, me kai mace siyasa in ba koma baya ba. Hadda takarar gwamna su ko Adama sun yi kowa lalacewa sa babu wanda za su sa takarar gwamna illa mace. Yanzu ku ba ku jin kunya a ce gwamnan kuma mace ce? Eh? Haba. To ya za su yi da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Imam al-Bukhari ya fitar cikin Kitabul Ahkam? Manzon Allah ya ce lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a. Duk mutanen da mace ta jibinci al'amarinsu ba za su rabauta ba. Ya za su yi da wannan hadisin? Don haka ba mu yi mata fatar ta ci, Allah ya sa kada ta ci. Allah ya sa aka da ita. Amma in ta ci ku sani bala'i ya cika da ku. In kun kai rashin arzikin ta ci ba mu fata. Musamman na ji wani abokin karawarta ya yi challenge nan na gano ba ci za ta yi ba. Wani da cikin abokan takararta ya ce shi local government ɗinta ita mata ɗaya ya kaso, in ta ci ya bar mata. Kaga ya nuna kenan ya san ba ta ci. To Allah ya sa kada ta ci. Eh. To Allah ka shiryar da mu. To kun ji abin da babin mu zai karantarwa ko? Yanzu abu nawa kenan za mu karatu cikin wannan babin? At-targhibu fi gaddal basar, kwadaitarwa game da runtse gani, mutane kowa ya kama ganinsa. Sannan wat-tarhibu min idlaqi, da tsoratarwa daga sakin gani, kakkace komi gitto sai ka kallai. Biyu kenan. Wa min al-khalwati bil ajnabiyya, kuma tsoratarwa daga kadaituwa da mace wadda a ajanaba. Uku kenan. Wallam sai hada taba jikinta. Kaga abubuwa guda huɗu wannan babin zai karantar da mu. To Allah shi muna jagora. Hadisin farko ya ce an Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya'ani an rabbihi azza wa jalla, an-nadharatu sahamun masmumun min sahami iblisa, man tarakaha min makhafati abdaltuhu imanan yajidu halawatahu fi qalbihi. Rawahu ad-Dabrani wal Hakim min hadith Hudhaifa wa qala sahihul isnad. Qala al-Hafiz kharrajahu min riwayat Abdurrahman ibn Ishaq al-Wasiti wa huwa wahid. To hadisin mu na farko game da mutane su kama gannansu, su kama ganinsu, a bar leƙa idanu ga komi, ba komi ake diba sai abin da shari'a ta halatta maka kalla. Yace an karɓi wannan hadisin ne daga Abdullahi dan Mas'ud, yarda Allah tabbata gare shi.
Dan Mas'ud ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, ya'ani yana nufin an rabbihi azza wa jalla, shi kuma manzon Allah ya karɓi wannan hadisin daga wurin ubangijinsa mai girma da buwaya. Wani irin hadisi kenan? Hadisul qudusi. Hadisul qudusi yana iya zama sahihi, yana iya zama da'ifi. In ya inganta, ƙarfin aiki da shi bai kasa ƙarfin aiki da aya ta Qur'ani ba. Bambancinsa kawai da ayar Qur'ani, ba za ka zo cikin sallah ka karanta hadisul qudusi ba. Ina fatar kun fahimta. To yana nufin cewa manzon Allah ya karɓi wannan hadisin daga ubangijinsa mai girma da buwa, ya nuna wannan hadisi hadisi ne na qudusi da he da kwata yake. Yace annazaratu, kallo, sahamun masmumun, kibiya ce mai dafi. Kun san kibiya? Me kibiya? Kibiya wanda ake harbi da ita. To kallo kibiya ce mai dafi, ko mashi ne mai dafi, min sahami iblis, daga kibau ko daga masu na iblis. Jam'in mashi, me jam'in mashi? Masu. Me jam'in kibiya? Kibiyoyi ko kibau? Kibau. To kibiya ko mashi, annazaratu dubi, ka saki idanunka kana kallon abin da bai halatta ba. To sahamun masmumun, mashi ne mai dafi. Kun san dafi ko sammun? Dafi. Mashi ne mai dafi. Kaga mashi ko ba a sa mishi dafi ba, ai yaya an hakwashe da shi, balle kuma an sa mai dafi wanda da ya shiga cikin jikinka sai ya zan sababiyan mutuwa. Kallo mashi ne mai dafi min sahami iblis, daga masun iblis. Kenan yana daga cikin kayan faɗan da Iblisu ke faɗa da mu musulmi da shi. Kallo, man taraka ha, duk wanda ya bar kallon abin da bai halatta ya kallata ba, min makhafati, saboda tsoro na, tsoron wa? Allah Tabaraka wa ta'ala, tunda wannan hadisi ne na kudusi. Duk wanda ya bar kallon abin da bai halatta gare shi ya kallata ba saboda tsoron Allah, Allah ya ce abdaltuhu imanan, zan musanya mai da wani irin imani ya ji da halawata, wanda zai samu zaƙin imanin fi kalbi, cikin zuciyarsa. Kun san imani yana da zaƙi ko? Thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman. Abubuwa uku manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda sun kasance gare shi ya samu zaƙin imani. Don haka yadda ka san alewa take da zaƙi ga baki, to haka imani shi ko yake da zaƙi ga zuciya. Ina ake jin zaƙin imani? Ga zuciya. Saɓanin alawa da duk wani abu mai zaƙi, shi ko ga baki ake jin zaƙinsa. To shi imani in ya can cikin kan zuciyarka yake jin zaƙinsa. To sai ya ce dubi mashi ne mai dafi da cikin masun iblis, waɗanda iblis ke farauta abin farautarsa da shi. Duk wanda ya bar kallon abin da bai halatta ya kallata ba saboda tsoron Allah, Allah ya ce abdaltuhu imanan, zan musanya mai da imani ya ji da halawata, wanda zai samu zaƙin imani fi kalbi, cikin zuciyarsa. To yanzu da Allah ya cika maka zuciyarka da imani, da ka kallaci abin nan da kake son kallo wanda bai halatta ka kallata ba, wanne ne ya fi ma? Gara ka bar kallon Allah ya cika ma zuciyarka da imani. Allah ka cika mana zukatanmu da imani. Sai ya ce rawahu Dabrani, Imamu Dabrani ya rawaito cikin wani littafi nashi. In an kai Dabrani yana da littafai uku manya na hadisi. Akwai Mu'jamul Kabir, shine babba, sannan Mu'jamul Awsat matsakaici, sannan Mu'jamul Sagir shine ƙarami. To in an kai idlaqin Dabrani, an ka ce rawahu Dabrani, ba a ayyana an ka ce fi Mu'jamil Kabir ba, aw fil Awsat aw fi Sagir, to kenan fi mu'jamihi al-kabir. Muna tare?